Abban Sojoji, littafi na 87. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 87. A littafin da ya gabata, littafi na 86, mun dakata ne daidai inda ci gaba da magana ta yi: idan ma Abu Sufyan ya zo Najeriya wannan karon, ban so ku bari ya koma Toki. Dan Allah ka riƙe shi anan. Ya zauna a kusa da kai, bana son yana yin nesa da kai. Har yanzu akwai sauran yarinta tattare da shi. Shine ƙarami a cikin mu, akwai buƙatar mu janyo shi a jikin mu. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Don mu je mu ji menene ke damun shi, mu zauna da shi. Me yasa ma baya son zama a ƙasar nan? Ni na san akwai dalilin da yasa Abu Sufyan yake gudun zama a nan. Tabbas akwai damuwa a tare da shi. Abba ya ce dama ni ba zan bar shi ma ya koma can ba, ba zan ƙara yin gangancin barin shi ya nesa da ni ba. Ko da can da ya bar ƙasar ma ba tare da sanin mu ya tafi ba. Na rasa gane mishi ne ni kaina, ban yarda ban yi da shi ma akan ya dawo nan gida, amma ya ƙi saurare ni, ya ƙi saurara kwata-kwata. Wannan karan dai mun ci sa'a ya amince zai zo, kuma insha Allah idan ya zo ba zan bar shi ya koma ba, zan riƙe shi a wurina. Duk hanyar da zan bi wurin ganin na wargaza komawarsa insha Allah zan yi. Ajiyan zuciya Azima ta sauke, hankalinta ba ƙaramin kwanciya yayi ba. Dama ita burinta Abu Sufyan ya dawo kusa da yayansa Hussein, su zauna a tare da 'ya'yan shi. Ta fi son ta ga sun haɗa kansu wuri ɗaya. Ita kanta ba da sarranta take zaune a Lagos ba, saboda kawai dai sai kuma harkokin kasuwancinta ne da suka fi yawa a can, shi yasa ma take zaune. Amma in ba haka ba, ai gwara mata ta zauna a Abuja kusa da ɗan uwanta ya fi mata. Sun jima suna fira tsakankaninta da ɗan uwan nata kafin nan daga bisani ya yi mata sallama tare da ficewa daga ɗaki. Komawa Azima ta yi tare da kwantawa saman gado, nan take bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren Serge kuwa, tun da ta je school fuskar ta babu annuri ko kaɗan, duk ta bi ta takure kanta a saman seat ɗinta. Ko magana ma ba ta yi. Juyawa Amrish ta yi ta kalli fuskar ta tare da cewa, wai me ke damun ki ne, Serish? Duk kin bi kin canza. Ki faɗa mun mana in akwai damuwa. Maybe ma ina da shawarar da zan iya baki. Shiru ta yi na wani lokaci kafin nan ta ce, zan faɗa miki, but please kada ki sanarwa kowa. Insha Allah. I will keep you a secret. Ba zan bari kowa ya ji ba. Amrish ta yi magana tare da mayar da hankalinta kan Serish. Matsawa Serish ta yi kusa da Amrish, ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta sannan ta ce, Amrish, babban yayanmu ne ya datse min gashin kaina da na ƙwallafa raina a kan shi. Na jima ina gyara gashin kaina, sai da ya tsayi sosai ya yi kyau, shi kuma ya datse min shi da almakashi. Baki ga wanda ma ya bar min ba, ɗan guntu ko fakin ma baya iya yi. In na sa ribbon ma zan zamewa yake yi, baya riƙe gashin. Hankali tashi Amrish ta ce, are you serious? Shi da kanshi yayin naku ya yanke miki gashin kanki? Bai san cewa gashi tsada yake yi ba? Amma garin yaya hakan ya faru? Ta tambaya tana jiran amsar ta. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, ni kaina ban sani ba Amrish. Da safe ne na je kai mishi kofi. Yana cikin sha wani abu ya sarƙe mishi a maƙogwaro. Ashe ma gashi ne ya faɗa a ciki. Kuma ni ba nawa ba ne. Na yi ƙoƙari na yi mishi bayani akan hakan, amma bai saurare ni ba. Kawai da ya saka almakashi ya datse min gashin. Ƙarasa magana ta yi muryar ta tamkar za ta fashe da kuka, tsabagen tana jin raɗaɗi da zafi na abin da aka aikata mata. Hannu Amrish ta saka tare da dafe goshinta ta ce, ya salam, amma ban ji daɗi ba wallahi. Ni babban abin da na fi takaici shine wa zai aure ki a haka da guntun gashi? Kin san ba mazan yanzu fa sun fi son mace mai dogon gashi. Cike da zolaya Amrish ta yi magana tana kumshe dariya a bakinta. Harara Sirish ta watsa mata tare da cewa, oh, abun da ya zama na zolaya ko? Ina faɗa miki damuwa ta, maimakon ma ki taya ni jimami shine ma kike mun dariya ko? No, ba haka ba ne Serish. Na damu ni ma sosai. Raina ne ya ɓaci, amma kada ki sa damuwa a ranki. Zan iya taimaka miki da hular gashi in kina so. Cike da farin ciki Serish ta ce, da gaske kike ko wasa? Amrish ta ce, I'm serious, ina da so a je a gida, zan ɗauka miki guda ɗaya daga cikinsu. Amma bisa sharaɗi za ki kawo mun gashin kanki da babban yayan ku ya yanke miki. Ina so zan yi amfani da shi wurin haɗa wata hular gashin. Ba ƙaramin kuɗi zan samu ba. Murmushi Serish ta saki tare da cewa shikenan, insha Allah zan kawo miki gashin gobe in na zo makaranta. Allah ya kai mu lafiya. Amrish ta amsa mata. Ci gaba da fira suka yi a tsakankanin su har sai da ma malamar su ta shigo, sannan suka dakata da yin surutun nasu domin dai su saurari lecture.
Ana gab da za a tashe su daga makaranta ciwon ciki ya zo mata mai tsananin gaske. Gaza jurewa ta yi, hakan ya sa ta miƙe tare da zuwa wurin antin ɗinsu ta nemi izinin fita a wurin. Bayan ta amince mata ne ta fita daga class ɗin nasu, sai faman sauri take yi, hannunta ɗauke da school bag ɗinta. Wani corridor ta nufa inda toilet ɗin makarantar suke a jere. Ɗaya daga cikin toilet ɗin ta buɗe tare da shiga ciki ta rufo shi. Juyawa ta tana kallon cikin toilet ɗin, komai na cikin shi fari kyalkyal a tsaftace. Hannu ta saka tare da zuge zip ɗin jakarta, ta ciro pad ɗinta da ta zo da ita guda ɗaya. Dama tun last week take jin alaman zuwan wannan al'adar nata, amma bai zo ba, sai dai stomach pain da take ta fama da shi. Wannan dalilin ne yasa take yawo da pad a jakarta just in case. A jikin towel hanger ta rataye jakarta, sannan ta zame dogon wandon jikinta ta zame shi. Pant ɗinta ta ciro tana dubawa ta ga koma ya fara zuba, babu a jikin pant ɗin, amma da ta je wurin yin tsarki bayan ta yi fitsari sai ga ɗigon jini ya fito ɓut. Cikin sauri-sauri ta sanya pad ɗin a jikin pantinta, sannan ta sanya shi a jikinta, ta ɗauko dogon wando ta mayar a jikinta. Sai da ta zura shi a jikinta, ta ɗauko jakarta tana ƙoƙarin fita daga cikin toilet ɗin kenan. Cikinta ya murɗa mata wani irin raɗaɗi mara daɗin ji, nan take ta tsuguna ƙasa hannunta dafe da cikinta, zufa ce ta shiga gangaro mata a gefen fuskarta. Da ƙyar take fitar da numfashi, lokaci guda gaba ɗaya ta galabaice ta fita hayyacinta. Nan ta faɗi kwance a saman tiles tana juyi ita kaɗai a cikin toilet ɗin. Babu wanda ma ya san abin da ke wakana. Ɓangaren Junaid kuwa, tun bayan da ya kai Sirish school ya biya gidansu wani abokin shi wanda tun suna a secondary school suke a tare. A can yayi ni har bacci ya awon gaba da shi. A saman gadon mamar abokin nasu yayi bacci. Saboda tsabar gadanci ba ma gadon abokin nashi ba, ɗakin mamansu yayi bacci. Daga shiga su gaisa da ita ya samu ta shiga cikin toilet, shine ma ya ɗan kishin gida saman gado ya shiga sharar bacci. Wuraren ƙarfe 1 ya farka ganin lokacin tashin su Serish daga makaranta ya kusa yi. Nan ya sallama da mutanen gidan, jiki na rawa ya shiga motar shi tare da barin gidan. Da gudu gudu ya fisgi motar saboda ya karasa da wurwuri. Ba don komai ba sai don alkawarin da ya yi ma Serish ɗin na cewa in zai zo ɗaukar ta daga school zai nuna mata wankan ma da zai ɗauka na shaddar shi. Yana ƙarasawa a cikin gidan bayan ya yi parking ɗin motar shi ya wuce cikin main parlour ɗin. A lokacin duk sun fita yin sallar azahar da ake cikin kira. Bedroom ɗin shi ya shige tare da rage kayan da ke jikin shi ya faɗa cikin toilet shaf shaf ya wanka cikin minti 15. Ya fito daga cikin toilet ɗin jikin shi sanye da bathrobe. Gaban dressing mirror ɗin shi ya zauna yadda ka san mace haka ya zauna yana gyaran jikin shi. Sai da ya bi ko ina na jikin nashi ya shafe da mai, sannan ya shiga gyaran sumar kanshi. Bayan ya kammala ya miƙe tare da koma wurin wardrobe. Ya buɗe tare da ɗauko shaddarsa. A natse ya shiga zura kayan a jikin shi bayan ya sa vest da short farare kal. Rigar ta kai masa har gwiwar shi sai wando. Lokacin da ya kammala sanya shaddar a jikin shi dawowa ya yi tare da tsayawa gaban madubi yana kallon fuskar shi ta ciki. Ya Allah, shi kanshi sai da ya tsorata da irin kyan da ya yi. Kamar ma shi ya zana kanshi don ma kyau, shaddar ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Sai faman sarki take yi a jikin shi kamar wani sabon ango. Kyakkyawan murmushin nan nashi ya saki tare da cewa, "Junaid kenan, ya kamata ka zama namiji mana. Ka cire duk wata fargaba yau ka tunkari Serish gaba da gaba ka bayyana mata irin son da kake mata ba tare da jin shakkar komai ba." Shiru ya ɗanyi a ran shi yana cewa, "Gaskiya ina jin fargaba fa. Anya Rish za ta amince da san da nake mata? In ta ce ba ta so na fa, tabbas zan iya rasa raina. Amma zan jure yau dai kan na fahimtar da ita tsananin san da nake mata ba wai da wasa kamar yadda ta ɗauka a baya ba." Ƙarasa magana ya yi tare da ɗaukan hula mahaɗin kayan wadda take tsadaddar gaske sai ɗaukar ido take ita ma ash colour ya aza a saman kanshi. Abun ba a magana, madarar kyau ba ma kaman da sumar kan nan nashi ta ɗan fito daga baya. Zura takalman shi yayi masu kyau da tsadar gaske su ma mahaɗin kayan, sannan ya koma gaban dressing mirror ɗin ya ɗauko turaren shi ya shiga feshe jikin shi da shi ko ina so sako da lungu kowane ɓangare. Nan take kamshi ya gauraye ko ina na ɗaki. Kiɗin motar shi ya sake ɗauka sannan cikin sauri ya fita daga ɗakin nashi ya sauka downstairs. Babu kowa a falo, duk sun bi sun tafi sallah.
A hankali yake driving ɗin motar shi, fuskar nan ɗauke da annuri. Sai da ya fara tsayawa a masallaci ya yi sallah, sannan ya miƙe hanyar makarantar su Serish. Shiga ciki ya yi tare da yin parking ɗin motar, sannan ya fito ya tsaya tare da jingine bayan shi a jikin motar. Zuba ido yana jiran fitowar Serish, amma babu ita babu alamarta. Ga students sai fitowa suke, wasu na hawa bus, wasu kuma ana zuwa ɗaukar su. Gajiya ya fara yi da tsayuwar, wai ina Rish ta shiga ne? Ta bar ni ma tsaye ina ta faman jiranta. Rai a ɗan ɓace maganar. Juyawa ya tare da kife kanshi a jikin motar, ya ɗan lumshe idanuwan shi. A daidai lokacin Jihad ta fito, hannunta riƙe da school bag ɗinta, tana neman Husana. Duk a tunaninta za ta same ta ne a wurin da suke jiran Usman ya zo ɗaukar su, amma babu ita. Da alama ma Usman ɗin ma bai samu ya ƙaraso ba. Guntun tsaki ta ja tare da juyawa za ta koma ciki, karab idanuwanta suka sauka kan Junaid. Cike da mamaki take kallon shi, tana ɗan leƙen fuskar shi daga inda take. Ba komai ne yake faɗo mata a rai ba face alƙawarin da ta yi ma Husana na cewa za ta nemo mata ya Umar. A ranta ta ce ya Umar ya ce ƙanin shi ne wannan. Ko dai na je mana tambaye shi ina ya Umar yake. Maybe ma ya taimaka min wurin haɗa ni da shi. Ƙarasawa wurin motar Junaid ɗin ta yi, ta ɗan tsaya daga bayan shi tare da yi mishi gyaran murya don ya juyo. Jin shiru bai juya ba yasa ta yi mishi sallama. "Assalamu alaikum." Nan ma bai juyo ba. Hannu ta saka ta ɗan taɓa bayan shi a hankali, ai kuwa a firgice juyo. Ita kanta jihar sai da ma ta ɗan tsorata ta ja da baya ganin yadda ya juya kamar ya tsorata. Murmushi ta sakar mishi tare da cewa, "I am sorry, na kamar ka razana. Tun ɗazun na yi maka sallama baka ji ni ba." Harara Junaid ya watsa mata har sai da mata sha jinin jikinta. Rai a bace ce, "Yanzu abin da kika yi min makin kyauta? Kin san tun yaushe ma nake tsaya nan ina jiran ki?" Gaba ɗaya ja ta gama ruɗewa jin abin da Junaid ɗin ke cewa. Cikin sauri ta ce, "Dama ina so ne na tambaye ka game da." Kafin ta ƙarasa magana tuni Junaid ɗin ya gama hasala. Riƙo hannuwanta yayi tare da buɗe mota ya ce mata, "Wuce ki shiga." Murya na rawa ja ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." A tsiwace ce, "Ni ki wuce mu tafi." Duk yadda ja ta so ta fahimtar da Junaid cewa ba ita bace wadda yake nema, amma ya ƙi fahimta. Shi duk a tunanin shi fa Serish ce. Tursasa mata ya har sai da ma ta shiga cikin mota, sannan ya shiga ya ja mota da gudu ya fisge ta suka fice daga cikin makarantar. A natse yake driving lokacin da ya hau saman shantalelen titi. Zuba mishi idanuwa jaɗin ta tana kallon shi ta wutsiyar idanuwa. Idon shi yake ganin yadda ta zuba mishi ido ya sa shi ɗan juyawa tare da sakar mata wannan kyakkyawan murmushin nashi. Mamaki ne ya kama Jihad, gaba ɗaya abun ya gama ɗaure mata kai. A ranta ta ce ko dai yana da taɓin hankali ne. In ba haka ba ni ba mu taɓa ma haɗuwa da shi ba, amma kuma ma ya biya nuna ya san ni har ma ya tusa samun ma na shiga motar shi. Yanzu ni ban san ma ya zan yi na fahimtar da shi ba. Kada Husana ta fito ta yi ta nema na a cikin makaranta. "Rish, ban ji kin yabi wankan nawa ba. Ko ban yi kyau ba ne?" Ya yi maganar a yayin da yake ƙoƙarin parking ɗin motar a gefen titi. Sannan ya juya yana kallon ta. Zuru Jihad ta yi tana kallon shi. Hakan ba ƙaramin ɓata mishi rai yayi ba. Cikin shagwaba ya ce, "Wai menene haka Rish? Dukkin bikin wani sauya min saboda ke fa na ɗau wannan wankan. Dan na zo na nuna miki. Amma kin zuba min ido kina kallo na kamar ma yau ma kika fara gani na." A tsorace take da shi dan ma ta gama yadda cewa yana da taɓin hankali. Cikin ina ta ce, "Anni fa ba." Kasa ƙarasa maganar ta yi, gabanta na faɗuwa. Ganin yadda Junaid ɗin ya matsa dab da ita ya ƙure ta gaba ɗaya, ƙamshin turaren shi ya gama haske kashe mata jikinta. Murmushi ya ɗan sakar mata tare da cewa, "Kallon ya isa haka Rish. Let's talk about serious issue. Akwai abun da na jima ina son sanar da ke, amma ina jin fargabar amsar da zan samu a wurinki." Ya ƙarasa magana yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta a matsayin Serish, amma Jihad ke kallo. A hankali Jihad ke bin kyakkyawan fuskar shi da kallo, tun daga kan idanuwan shi, dogon hancin shi, da kuma red lips ɗin shi. Komai nashi mai kyau ne kuma mai jan hankali. A natse ci gaba da magana, "Rish, na san cewa baki ɗauke ni cikakken namiji ba kamar yadda saura. Saboda na cika wasa da shiririta da kuma shagwaɓa, kuma bana da aikin yi sai zaman cikin gida kamar ma mace. Na san ba kowace mace bace za ta so ta aure ni a haka." Ya ɗan dakata da maganar yana kallonta, wannan karan babu alamar wasa a fuskar shi. Natsuwa Jihad ta yi tana sauraron shi, hannayen shi ya kai tare da riƙo mata nata a cikin nashi. Nan take Jihad ta ji gabanta ya faɗi ɗas. Ɗagowa ya a wani irin yanayi ya ci gaba da magana. "Duk wannan abun da nake Rishi zan daina in ba kya so. Idan har kika amince muka yi aure, zan zama kamar yadda kike so.
Ni dai burina ki amsa mun cewa kina so na, kuma za ki aure ni. Ni ban taɓa son wata ƴa mace ba in ba ke ba. Na shaƙu da ke sosai, kuma ina da tabbacin cewa in muka yi aure za ki bani kyakkyawar kulawa. Please Rish, tell me, will you marry me? Tamkar zai yi mata kuka haka yayi maganar yana jiran amsarta. Shiru ta ɗanyi tana yanke shawarar da zuciyarta za ta bata, tunda dai bai da cikakken hankali, bari ma ta jaraba biye mishi ko ta samu ma a rabu lafiya. Ƙarasa zancen zucin nata ta yi tare da mayar da idanuwanta akan nashi ta ce, bana tunanin cewa akwai macen da za ta samu namiji kamar ka ta nuna ba ta so. Kai na daban ne, kana da komai da mace za ta buƙata a wurin namiji. Kayan mu sosai kuma ka kwanta mun a raina. Ta yin soyayyar da ka yi mun na karɓa hannu bibbiyu kuma na amince zan aure ka. Tsantsar mamaki ne ya kama Junaid, bai taɓa tunanin cewa Rishi za ta amince da soyayyar shi ba cikin sauƙi haka ba tare da ta wahalar da shi ba. A jin zuciya ya shiga sauƙewa, wani irin farin ciki ne lulluɓar da shi mara misaltuwa. A hankali ya shiga furta, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Da dama sai da raina ya bani cewa Rishi ɗina ba za ta guje ni ba, Rishi ɗina ba za ta tsane ni ba, Rishi ɗina ba za ta nisance ni ba. Fuskar Jihad ɗauke da murmushi take kallon shi har lokacin hannun shi na riƙe da nata. Farin cikin da ta gani a fuskar shi yasa ta jiranta dama da gaske ita yake so, da ta ba shi kyakkyawar kulawa, amma da alama akwai wadda yake so tunda dai ta ji ya ambaci sunan Rish. Wannan ne yasa jikinta ya sanyi. Allah ya sa ma ba mafarki nake ba, in ma mafarki nake kada ki sake, kada ki tashe ni. Yayi maganar yana dariya tare da zame hannuwan shi daga nata, ya tallafo fuskarta da tafin hannayen shi, ya ƙare mata kallo. Hakanan ya dinga jin kamar mata canza mishi. Ƙura mata ido yayi kamar mai son gano wani abu. Rish, kin canza min sosai, sai nake ganin kamar ba ke ba. Shiru Jihad ta yi tana ci gaba da kallon shi. Sakin fuskar ta yayi tare da zura hannuwan shi a cikin hijab ɗin jikinta. Ai kuwa a firgice Jihad ɗin ta kankame jikinta da ke faman kyarma, cike da tsoron abun da zai yi mata. Cikin lallausar sumar kanta ya kai hannuwan shi yana shafa gashin kanta ya ce, me yasa baki ɗaure gashin kan naki ba? Bai takura miki a haka? A tsorace Jihad ta ce, ni na cire shi, yana cikin school bag ɗina. Zame hannuwan shi yayi daga cikin hijab ɗin nata. Zan ɗaure miki shi. Ki ɗauko ribbon ɗin naki. Kamar kar ta ɗauka mishi, amma tunawa da cewar yana da taɓin hankali, irin shi ya ɓaci zai iya kai mata bugu. Hakan yasa ta janyo school bag ɗinta tare da zuge zip ɗin. Ta ciro mishi ribbon ɗinta ta miƙa mishi sannan ta mayar da jakar a bayanta. Karɓa ya yi tare da zura shi a cikin hannun shi, sannan ya ƙara matsawa kusa da ita sosai. Cire hijabin jikinta ya yi sannan ya janyo ta a saman chest ɗin shi. Gaba ɗaya Jihad ta gama rikicewa, ba ƙaramin yanayi ya jefa ta a ciki ba. Lamo ta yi a jikin shi tana shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren shi. Zuba mai yalwataccen gashin nata idanuwa yana kallon shi. Kafin daga bisani ne ya sanya hannuwan shi tare da tattaro shi wuri guda, ya ɗaure mata shi da ribbon ɗin. Muryar shi ta ji a cikin kunnenta yana cewa, Rish, ya aka yi na ga launin gashin kanki ya canza? Ba brown color ba ne, yanzu kuma na ga ya koma dark black. Ko dai idanuwa na ne ke nuna min ba daidai ba? Shiru Jihad ta yi bata ce mishi komai ba, saboda bata da amsar da za ta bashi. Jin ta yi shiru yasa ya ƙyale maganar. Hannu ya saka tare da raba ta da jikin shi, binta da kallo ya ganin yadda take ta faman lumshe idanuwa kamar mai jin bacci. Cikin sanyin murya ya ce, Rish, kina jin feelings ɗin da nake ji a game da ke? Buɗe ido Jihad ta yi sosai tana kallon shi da wani irin kasalalliyar murya ta ce, eh. Jinjina kanshi ya yi tare da cewa, na sani, dama na san ke ma za ki ji abin da nake ji. Please Rish, just for today kawai, ki mun kiss ko da a gefen fuskata ne. Ina so na ji ya ake ji. Shiru Jihad ta yi tana tunanin ya za ta yi da wannan ɗan tahalikin. Gashi ma duk ya biya kashe mata jikinta. Ita tausayi ma yake bata saboda taɓin hankali da yake fama da shi. Tausayin shi ne ta ji ya kama ta. Mutum har mutum amma bai da cikakken hankali. Tunda inda yana da cikakken hankali, ai ba yadda ma za a iya kasa gane ba ita bace wadda yake nufi ba. Tunawa ta yi da Husana da ke fama da irin lalurar shi, amma na haukan ya fi na Husana, don bata taɓa ganin yadda wanda bata sani ba ta liƙe mishi da sunan ta san shi ba. Bata ƙarasa zancen zucin nata ba muryar shi ta kuma katse ta da cewa, please Rish, just for today. A jin zuciya Jihad ta sake tare da kai bakinta za ta manna mishi kiss a cikin dimples ɗin shi. Ba ta yi wani aune ba ta ji bakinta a cikin nashi tsundum sakamakon wata mota da ta bugi bayan motar shi.
Wannan girgizar da motar ta yi shi ya sa bakin ta komawa cikin nashi. Gaba ɗaya Junaid ya biya rikici, ya zauce, ya haukace mata sosai, ya kankame ta a jikin shi yana kissing ɗin bakinta ta hanyar zura harshen shi cikin bakinta. Ita kanta Jihad a lokacin ta gaza control ɗin kanta, biye mishi ta yi, suka fara aikatawa. Sosai Junaid ya shiga romancing ɗinta kamar ma zai zauce. Duk yadda Jahan ɗin ta so ta ƙwace kanta a hannun shi ta kasa. Ya ƙi ya barta. Sai da ma yayi mai isar shi sannan ya zame jikin shi daga nata. Cikin sauri Jihad ɗin ta kife kanta a saman laps ɗinta tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Sam ta gaza yadda cewa ita ce da kanta ta ba wa wani namiji damar kissing ɗin lips ɗinta, abin da bata taɓa yi ba. To dama dama dai duk inda ma mace da namiji suka keɓe irin haka, na ukun su shaiɗan ne. Allah ya kyauta. Jikin shi ne ya yi sanyi, shi kanshi bai san cewa abun zai kai su ma ga haka ba. Da ƙyar iya tashin motar da wata irin kasala a jikin shi yake driving ɗin. Ya hau saman titi sosai tare da wucewa da su zuwa gida. Tashin hankali lokacin da Husana ta fito, a nan ta samu Usman yana jiran su tsaye a bakin motar shi. Karasawa ta yi wurin shi tana cewa, "Ya Usman, ina Jihad ɗin? Ina ta neman ta ban ganta ba. Na tunanin ma ta riga ni fitowa ne." "Wai kina nufin Jihad ba ta nan a cikin makarantar ku?" Ya tambaya hankali a tashe yana kallon ta. Ɗaga mishi kai ta alamar A, ta ce, "Babu kowa a cikin makaranta. Ya Usman, na duba ko ina ban ganta ba." Gabansa ne faɗi ras saboda kullum Jihad ita ke riga Husana fitowa, yau kuma Husana ta riga ta fitowa, tabbas akwai matsala. Cikin sauri ya shiga ciki. "Shiga ki zauna, bari ma na shiga ciki please." Ya fara shiga cikin classes, bai ya ce bari shiga cikin ajujuwa ya je ya dudduba ta ko zai same ta can. Allah dai ya sama ba wani mummunan abu ba ne ya faru da ita, haka ya faɗa. Ya karasa magana tare da yin sauri shigewa cikin makaranta. Bude motar Husana ta yi tare da shigewa ciki kamar yadda ya umarce ta, ta zauna tana jiran shi. Lokacin da Usman ya shigo cikin classes ɗin yana neman Jihad, duk ajin da ya duba babu kowa wayan. Duk sun tafi gida. Ko ina ya dinga bi na makarantar, sako da lungu yana dubawa, amma babu Jihad, babu alamarta. Tun yana sa ran ganin ta har ya fidda rai. Ya fi ƙarfin awa 1.5 a cikin makaranta yana neman Jihad amma bai ganta ba. Cikin sauri ya fita, jiki na rawa ya koma cikin mota ya zauna a mazaunin direba. Ganin ya dawo shi kaɗai ya sa Husana cewa, "Ya Usman, ina Jihad ɗin? Ba ganta ba? Na duba ko ina ban ganta ba. Ban san ina Jihad ta je ba. Bari na fara kai ki gida, na san ma kin gaji sosai." Jan motar ya tare da ficewa daga cikin gate ɗin makarantar. Duk ya biya ruɗe saboda fargaba kada a ce wani abu ne ya faru da Jihad. Yana jiyo Husana tana shekar kuka tana cewa, "Na shiga uku, Allah ya sa Jihad bata ɓace ba. Ban san ya zan yi ba in na rasa ta, kamar yadda na rasa Sarish." "Kada ki damu Jihad, tana cikin ƙoshin lafiya. Zan nemo miki ita. In ma ban same ta ba zan kira Mejo na sanar da shi halin da ake ciki. Na san zai yi ma Marshal magana." Ya karasa magana a lokacin da yake shiga kwana na gidan Abu Sufyan. Yana shiga ciki ya sauke Husana sannan ya fisgi mota da gudun gaske fice daga gidan. Abin da ya faru bayan fitar motar Usman daga cikin school ɗin, sai ga Serish hannunta ɗauke da school bag ɗinta, da ƙyar take iya tafiya saboda ciwon da ta sha. Ta jima a cikin toilet ɗin tana juyi kafin nan Allah ya kawo mata sauƙi har ta samu ta fito. Ganin babu kowa a cikin makaranta yasa ta ji gabanta ya faɗi, nan ta shiga fargabar Allah ya sa Junaid bai tafi ba, ta san dole ya gaji da jiranta. Lokacin da ta ƙarasa wurin gate ɗin ta ga babu kowa sai security guard ɗin da ke tsaron makaranta, tamkar za ta aza hannuwa a kai ta fashe da ihu haka take ji. Ganin yarinyar tsaye a cikin damuwa ya sa mai gadin ya ƙaraso wurin ta yana tambayar ta ko lafiya. Muryar ta tamkar za ta yi kuka ta ce, Mai ɗauka ta nake nema, kuma na ga babu kowa a cikin makaranta, ban san ya zan yi ba." Mai gadin ya ce, "Me yasa baki fito kin tsaya a nan waje ba? Me kike a cikin makarantar ne?" Cikin shekar kuka ta ce, "Bana da lafiya ne, bacci ne ya ɗauke ni kuma ma babu wanda ya tashe ni, shi yasa ban samu na fito akan lokaci ba." "Kuma ba kya da waya a hannunki?" A cewar mai gadin. Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh, "Ko namban wani baki riƙe a kanki ba?" "Bana da namban kowa, ba riƙe a kaina ba." Cike da takaici mai gadin ya ce, "Ka ji matsalar, ni yanzu ban san ma ya zan yi da ke ba, amma me zai hana ma ki ɗan fita daga wajen gate ɗin nan, wataƙil ma shi direban naki ya dawo ma ɗaukar ki, na san ma zai dawo ne, da zarar ma sun ji shiru baki ƙarasa ba." Amsa mishi ta yi da to, sannan ta fice daga cikin makarantar ta tsaya a bakin gate ɗin shi. A bakin gate ɗin makarantar su tana ta ‘yan waige-waige ko za ta hango motar Junaid. To, motar Junaid ko motar gidan su Abu Sufyan, ban san wace mota bace za ta fara dawowa. Anya ma Junaid zai dawo?
To ma ai dole Junaid ya dawo. Domin dai an ce kama da wane ba ta wane har abadin, kuma ba za ta taɓa yin wane ba. Iya kamar za ta tsaya. Wane wane ne, in ka ji wane wanin ne. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.